'Yar matsiyata, zo nan.
Wa alaikum salam. Da sauƙi cikin tsiya idan kana da rabon arziki. Sannu 'yar gidan marasa tarbiyya. Tambaya ko ɓatan kai. Ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiyyar da aka koya miki a
Ranki shi daɗe, ki bani dama na har gitsa ma yaren nan lissafi.
Dakata Libres. Darajar ƙwarya rataya. Rufin asirin gujiya, ɓawa. Ɓawon za mu cire, don uban gujiya a gane ta.
Na lura daga kai har ita ba wanda yake da aikin yi.
Babban yaya da sauri haka?
Eh wallahi ina sauri in je in ga Nabila ne. Dan yanzu haka ma idan aka yi rashin sa'a ta wuce.
Oke. Yaya Habib kenan. Kai kuma taka kalar ƙadarar akan wannan mayataccen yarinyar da ta lashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya. To Allah ya kyauta.
Alo Libres.
Hello, ranki ya daɗe.
Ka je gidan su yarinyar nan mai gujiya. Ka kore su. Ko karan tsintsiya bana so ya kwana a gida. Ok. In ka gama ka kira ni.
To an gama.
Hello, to tsai, ka kira rabon a yi, aiki ya tashi. Oga ke neman ku da gaggawa.
Ya sanar da shi.
Ka sanar da shi.
Su zo kan gwanda muke huta.
Dalla ka zo kangon da muke hutawa mana, ya kake mana haka?
Lahiya shaleleta, me yake faruwa? Wa ya taɓa mini ke?
Hajiya, na zo mu yi magana ne akan Yaya Habib.
Me Habibu ɗin ya miki?
Hajiya, baya kula ni, kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ta ƙoƙarin wulaƙanta ni. A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shaleleta. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba.
Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo. Zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuka kunna. Kai kuka kunna. Kuka kunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina ja da Fadila. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku.
Aka ce ku haɗa kayan.
Halo?
Hello ranke daɗe.
Wai Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙara so.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie?
Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfani ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shi ne ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku ta. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu ne a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya?
Ya kwana biyu. To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah rawan nan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina ta jan kunne, suna ƙoƙari. Ina ta jan kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ana bugawa, je ka duba mana.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Alhamdulillah. Ina jin ka.
Eh, dama ɗan makarantar su Zaliha ne, muna karatu tare da ita a Kwami State University. So sai na ɗan rabe da ganin ta kwana biyu, shine na ce to bari in ɗan biyo gida in zo in ji me ke faruwa, saboda wasu har sun ma fara jarrabawa a school ɗin namu, wasu department.
To, ita bata gaya muku dalilin barinta makaranta ba?
Eh, ta dai ɗan taɓa faɗa min cewa akwai wani lecturer da yake ɗan barazana haka ga tarbiyyar ta, zan ce ko in ce rayuwar ta ma duka.
To, shi wannan dalilin kaɗai bai isa a ce ta bar makaranta ba?
Ai wai gani na da yake shekarar ƙarshe ne wajen gamawa.
Ai ko aikin take yi, wani ya barazana da tarbiyyanta za ta bar shi, ballantana makaranta. Shin tukun kai ɗin me ɗinta ne?
Ni abokinta ne, abokin karatunta.
Okay.
Madubi a cikinsa ake iya gano matsayin mafarki.
Hello? Eh, ina jiran ki a waje.
A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayin.
Shin addinin Musulunci ya yarda cewa kai abokanta da mace?
Har a yi canjin ra'ayi makanta, inda aso ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne, wata ran sai ya saka a ramin haɗari.
Ke kin san wannan?
Eh, na san shi. Abokin karatu na ne.
Me alaƙar ki da shi?
San maso wani kocin wahala in baka yi.
Kai me alaƙar ka da ita?
Ɗawainiya kai kan
Ok, to ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata. In ya so in mijinta ya ga daman za ta koma, sai ya koma ya mai da ita makaranta. Ka ji ko? Sai ka je ka gaya musu cewa ba za ta koma makaranta ba.
Idan na duba madubi na nike kalla.
Ashe dama kana so na? Da ba ka so na da ba za ka iya biyo har gidanmu ba akan na bar makaranta. Bashir, babu wani ɗa namiji da nake so in ba kai ba. Ko ka san adadin da na yi ba na cikin farin ciki har sai yau da ka zo gidanmu? Please, kar ka rusa min farin ciki na mana a ɗan ƙanƙanin lokaci bayan ka san shi na daɗe ina jira. Yaushe ne walima? To ka zo ka ɗauke ni nema mana. To shikenan, zan kira su a waya in gaya masa inda zai zo ya same ni.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai. Saɓanin hakan kuma
Mubarak, dama kana nan?
sai dai.
A'a.
Please Mubarak, na san ka da riƙe sirri. Dan Allah kar kowa ya ji maganan nan. Idan Abba ya tambaye ka ina na je, ka ce mishi na je cefane ne. Kaji?
To, na ji.
Madubi na, madubi na.
Mubarak.
Na'am Abba.
Ka ji tsoron Allah ka gaya min gaskiya. Ina Zaliya ta tafi?
Ka yi haƙuri Abba. Da za ta fita ta ce min in faɗa maka cewar ta je cefane ne. Amma a gaskiyar magana ta je taya abokan karatunta murnan gama makaranta ne.
Zaliya, daga ina kike?
Abba, wallahi na je kasuwa ne kuma.
Ki lalakin zayin bakin ki. Allah abokin wasan ki ne da zaki ƙarya ki dangana da shi. Kai Mubarak, ina Zaliya ta je? A gabana ina mahaifinki zaki ƙifta mar ido saboda kar ya faɗi gaskiya. Ke kin kasa jin tsoron Allah ki faɗa min inda kika je. Na hana ki karatu saboda duba ga zamani na yadda mata suke rasa tarbiyyarsu. Kin dawo gida a nan ɗin ma ba zan tsira ba kenan.
Kai haƙuri Abba, na je ban kwana da abokaina ne.
To bari in faɗa miki, kamar yadda kika yi ban kwana da abokanki, haka kika yi ban kwana da fita a gidan nan sai da mijin aurenki.
Mubarak, wai baba auren dole zai min kenan?
Anti Zaliya, ba ni da masaniya akan haka.
To ai dai koma yaya ne Abba zai bari Hajiya ta dawo.
To, sai dai mu yi ta addu'ar haka, domin kin san halin Abba, ba abu ne mai wahala ba ya ɗaura miki aure Hajiya ba ta gari.
Ai ko da ya bar mana abun gori a gari.
Ah, to sai me? Da ya aurar da Anti Farida me ya faru? Kin manta ne Hajiya tana Turai Anti Farida ta haihu?
Madubi a cikinsa ake iya gano mafarki, a cikinsa ake.
Yau, Dinawa. Ganina da kai, gaskiyar magana na zo cikin wani yanayi yau. Magana ta domin Allah. Ka cika yawan ɓacin rai da ɗacin rai da kuma ra'ayi. Ta yaya za a yi yarinyar taka ba ta gama karatunta ba kuma ka ce za ka mata aure kuma ba tare da amincewarta ba?
Kai ka sani magana ɗaya nake yi, wallahi tarbiyyar ‘yata ya fi min duk abin da na mallaka. Idan ka ce ba za ka amince ba, zan nemo wadda zan aurar mata.
Ba amincewa ta ne damuwa ba. Yaya ƙarfin yaron yake a yanzu a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci da ya rage, kana ganin zai iya?
Ba na buƙatar komai a gunsa in ban da sadaki.
Ba sadaki ne kawai faralin aure ba. Dole ne ya samu mata muhalli da za ta zauna da kuma suturar da za ta sa da kuma abin da za ta ci.
Suturar da za ta saka da gidan da za ta zauna ba su kai ta daraja ba. Da Hamidu da Zaliha duk ‘ya'yana ne.
Zan ba shi gidan da zai zauna. Idan kuma wannan bai masa ba, to zan ba shi kuɗi ya je ya zaɓi duk gidan da yake so, zan saya masa. Amma wallahi ina gaya maka Alhaji Matawalle, kwana ɗaya ba zan ƙara masa cikin kwanaki 10 da na iba ba. Ni ba komai na nema ba, sadakinsa kawai nake buƙata ya kawo.
Allah kyauta, ma ji magani.
Shi ne kawai.
Madubi na, madubi na.
Ofisa, na samu saƙonku karo na biyu, kuma sai na yi mamaki. Na ce har yanzu abin bai ƙare ba ne?
Wato a wancan lokacin kai ka amsa mana tambayoyi, yanzu kuma mu za mu amsa maka.
To ni me yana a ciki? Ai ba na zargin ku da komai.
Marigayi Musa da ya rasa ransa akan hanyar Kundulum ba yaronka ba ne?
Ƙwarai kuwa, yaro na ne.
To me yasa aka kashe shi, kuma wane ne ya kashe shi?
To wannan ni dai ba zan ce maka ba, amma ai ina ga wannan duk irin kalan ayyukokin ku ne, ko ba haka ba? Ku ya kamata ku bi diddigi ku gano waye ne ya kashe shi. Ko ba gaskiya ba?
A cikin bincike da bin diddigi, bincike ya biyo ta kanka.
To ni kuma me nawa a ciki da za a bincike ni?
A hukumance kowa yana iya zamowa mai laifi sai wanda bincike ya wanke shi.
To ina jin ka.
Bincike ya nuna a ranar da yaronka da yake sayar maka da ƙwaya ya rasa ransa, bincike ya nuna kai ne kuka yi waya na ƙarshe. Sannan wayar da kuka yi ta nuna alamar rashin jituwa a tsakaninku.
Kana nufin ko kuma a tunaninka ni zan kashe yaron da yake nema min dukiya muna fata shi? Ai ba zai yiwu ba.
Ba ni da amsan wannan tambayar, kai za ka amsa ta da kanka.
To kai tsaye dai ba ni ba ne. Shine gaskiyar magana.
Faɗin cewa ba kai ba ne ba zai gamsar da mu ba sai ka kawo hujja.
To ai ni ina ganin a tunanina kai ne kake da hakkin kai bincike a kaina domin ka samu ansar, ba ni ne kuma zan wanke kaina ba.
Okay, well, kenan.
Alhaji Matawalle, bincike ya nuna Musa yaronka ne, kuna sana'ar mugan ƙwayoyi, haka yake?
Tabbas muna harkar magani, amma ba miyagun ƙwayoyi ba.
Ina son ka gaya min dalilin da ya sa kuka samu saɓani da Musa a wannan daren, ko za ka iya gaya mini?
Wannan ba wani abu ba ne, matsala ce tsakanin yaro da ubangida. Lissafi ya ɓata. Na zo domin zan yi binciken lissafi, shi kenan daga nan ransa ya ɓaci, ce shi harkar ma zai batta. Wannan shine.
Bayan kashe Musa aka zo aka kashe Abubakar, dukansu suna tare, sannan kuma aka zo aka kashe Habibu, kuma dukansu fa abokanan juna ne. Hakan kuma ya nuna makashin Musa da Abubakar shi ne ya kashe Habibu.
To Alhaji Matawalle, shikenan za ka iya tafiya, amma da fatan idan bincike ya dawo ta kanka za ka ba mu haɗin kai, za mu sake kiranka.
Ba damuwa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin. Madalla, na ba ku lafiya. Madalla.
Madubi a cikinsa ake iya ga.
Gaskiya ba na jin daɗin irin halayen da kike nuna. Kar ki manta fa aure za mu.
To kai zuciya ka ce ka fasa aure na mana. Dole ne?
Ba dole ba ne, amma biyayya ga iyaye wajibi ne.
Biyayya ce ta sa na saurare ka.
Ki haƙuri, zan kasance mai kyautata miki a koda wani lokaci bayan mun yi aure.
Hanyar da za ta tabbatar mun kana so na ɗaya ce, shi ne ka je ka ce wa mahaifinka ka fasa aure na.
Ko kin san me kike faɗa kuwa?
Abin da bakina ya furta shi zuciyata ta saƙa, kuma shi nake so ka aiwatar min.
Wannan shine kuskure mafi girma da zan yi a rayuwata. Ta yaya za a yi na tsinci lu'ulu'u a cikin teku kuma na yi garajen yasar da shi a cikin juji wani ya tsinta da sauƙi?
Idan baka jefar da shi cikin sauƙi ba, za ka jefar da shi a lokacin da ranka bai so ba.
Ina kyautata zaton baki gamsu da saƙon da madubinki yake ba zuciyarki ba, Zaliha.
Babu wani saƙo da madubin zuciya na yake gaya min a kanka, illa masifar wahala da dana sani da zaka shiga.
Kar ki manta fa, iyayenmu aminan juna ne.
Ko kashin awaki suka fito ba zai hana in gane ma azaba ba in ka yanke min jin daɗi na.
Wani wasa kike ne ko gaske? Ana aure sauran kwana 2 kina bullo da wasu halaye?
Kana da zaɓi, ka haƙura da ni rayuwarka ta haska, in kuma ka ƙi, kai ka sani.
Amma lafiyanki kuwa? To shikenan, zan je din.
Duk wanda ke yin alkhairi shine zai ga daidai.
Sa, gaskiya ci gaba da riƙe Lawan ya saba wa doka.
Haka zalika sake Lawan shi ma ya saba wa doka, domin babu wata doka da ta ba da dama a yi wasa da rayuwar duk wani ɗan ƙasa.
Ranka ya daɗe, ci gaba da zama da shi kenan za mu ci gaba da isa. Sa, muna da hanya guda ɗaya wadda za ta taimake mu, amma tana da matuƙar hatsari.
Wace hanya kenan?
Sa, ni ina gani mu sake Lawan ya tafi ya je ya shiga cikin mutane. Ta wannan hanyar ne za mu gano yaya rayuwar shi yake, kuma wane ne mai bibiyan su domin ya kashe su. Ta haka ne kawai za mu gane wannan.
Ranka ya daɗe, wannan hanya ne mai sauƙi, sa'annan kuma tana da haɗari, domin wannan daidai yake da wasa da rayuwarsa.
Ko kuna ganin shi kansa Lawan idan aka ce bar hannunmu zai yadda?
Gaskiya da kamar wuya, ranka ya daɗe.
Sa, saɓanin yin haka.
Fatima. Duk da cewa aikin da kike aiki ne na taimako, to amma wannan karan aikin da nake so in sa kike yi ya sha bamban da aikin da kika saba yi.
Ban fahimci ka ba, dakta.
Na san cewa ba za ki fahimce ni ba. Dole sai na fahimtar da ke kafin ki fahimta. Ina da wani patient da yake fama da psychosis, wanda ya samu hakan ne sakamakon rasa masoyiyar shi da yi. To ba sai na miki bayani ba. Ke kin san duk hanyoyin da ya kamata ki bi domin ƙwaƙwalwar tashi ta dawo daidai yadda ya kamata. Na san wannan ba wani abu ba ne mai wahala a gurin ki insha Allah.
Haba dakta, kar ka manta fa, har a kullum aikinmu shine mu ceto rai daga mummunar halin da ta kamu da shi, na jini ko na fata, na ƙashi ko na ƙwaƙwalwa.
In har ban yi wannan aikin ba, wani aiki zan yi?
Fatima, I'm always proud of you. Thank you.
No, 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 ba wani hanya za mu je ba yau.
Fatan ka samu isowa lafiya.
Alhamdulillah. Da fatan zan zama miki farin ciki kamar wanda kika sanya zuciyata yanzu.
Ai tun ran da na same ka a matsayin miji, na samu warakan ƙuncin da yake cikin zuciyana. Na kuma yi nasara ƙara ingantuwansa a cikin sassan jikina. Sadiq, ka taimake ni a lokacin da taimako ya gaza a gare ni. Sadiq, kai sanadiyyar samar min ‘yanci a cikin gidanmu sakamakon ciwon maraici da nake fama da shi. Sadiq, a sanadiyyanka na iya bambance ƙunci da farin ciki. A yayin da ka min garkuwa da farin ciki, ka mallaka min shi a cikin sassan jikina. A yayin da ka mini garkuwa da baƙin ciki. Sadiq, ba ni da abin da zan ce da kai sai godiya.
Haba.
Na gode.
Minat, ai idan da wata godiyar da zaki yi, ba ne kamata ki ba. Duk da Allah Ubangiji Subhanahu wataala yana son mai yawan gode masa ko da yaushe. Shi ya cancanta ki ba ni ba.
Na gode sosai.
Amma Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi. Ban san me yasa ba. Har hakan yasa nake burin ganin matsowar ranar auren mu.
Kar ka damu. Inda rai da rabo, za mu yi, har ma mu ga 'ya'yanmu.
Da wannan ranar za ta zo, da na fi kowa farin ciki da ganinta.
Ashe kai sai ka ganta ka yi farin ciki. Saɓanin ni, ai ni tun kan ta zo nake farin ciki da samun ka.
Lallai Amina, kina farin ciki da wannan ranar. Ina ma a ce kin yi tarayya da zuciyana. Kin san abun da tafi buƙatuwa da shi.
Da har akwai wata tarayya da bata wanzu tsakanin zuciyata da taka ba?
Minat, babu ita. Don babu wani gurbin da ya rage a cikin zuciyata wanda son ki bai cike shi ba. Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi, musamman da kika tunkaron da kayan.